Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda muka ambata yan uwa a muhadarar da ta wuce cewa insha Allah wannan lokaci na goman ƙarshe za mu samu wani abu da za mu tattauna a ciki don fuskantar da 'yan uwa musulmi muhimmar da ya kamata su bayar a wannan goma na ƙarshe. To kafin ambatan abubuwan da ya kamata mu lizima idan su muka dukufa a kansu, yana da kyau ambatan wasu abubuwa waɗanda za su wasa himmanmu mu san menene ma wannan goman ƙarshe ɗin, yaya take, menene abin yi a cikinta, mu ga yaya mazaje da suka wuce a baya waɗanda suka fi mu suka niyyace ta, suka burce ta. To yan uwa, an sani dai cewa alhamdulillahi azumi ya taho gangara, lokaci ya kusa tafiya na azumi gaba ɗaya, domin ana dare na 21 yau, in an kai kenan an yi azumi 20. Bayan Allah da yawa waɗanda suke masu himma sun ajiya da yawa a cikin waɗannan lokatai da suka wuce kwana 20. Wasu bayan Allah sun hau dararraki, sun yi ibadu da rana, sun yi abubuwan da duk ake nema, Allah ya taimake su, ya ba su sa'a sun yi. To kai fa kana cikin waɗanda kai ma kai? Idan kana ciki falillahi alhamdu, to ka sake zage dantse ka yi abin da za ka yi a wannan lokacin don ka samu abin da baka same shi a lokacin baya ba ma da Allah. Idan ko baka cikin wanda Allah ya sa yi wani abu a baya, to alhamdulillah yanzu ga lokaci ya zo wanda fursa take wato mai tsada wanda babu ita ma a baya. Duk wanda ya wani abu a baya, in Allah ya taimake ka ka tsaya a wannan, za ka riske shi in bai yi a wannan lokacin ba, domin lokaci ne mai tsada wanda tsadarsa ta yi yawa, ba a da wani lokaci da yake maye iya irin gurbinsa wannan lokacin da ake ciki na goman ƙarshe. Domin goman tsakiya ta azumi ta fi goman farko daraja a cikin azumi, kamar yadda goman ƙarshe ita kuma ta fi goman farko daraja ta azumi, ba za ma a haɗa ba. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da himma a kowane lokaci na azumi, irin himmar da baya yin ta ta ibada a wani watan ba azumi ba. Ya zama kuma a cikin azumin a goman farko da goman tsakiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matsakaimi ƙwarai a cikin wannan lokacin. Amma idan goman ƙarshe ta zo, kamar yadda Aisha matarsa radiyallahu anha take ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan miƙe tare da darajarsa, tare da matsayinsa a wajen Allah, yakan raya daren gaba ɗaya waɗannan guda goma, babu lokacin da yake bacci. Aisha ce take ba da labari radiyallahu anha cewa Annabi yana raya daren waɗannan goman gaba ɗayansu baya bacci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin ahalin gidansa ma a ce ya bar su bai tashe su sun tsaye daren gaba ɗaya ba, saboda su ma kada wannan alkhairin ya wuce su. Saboda haka ashe wannan na nuna wani irin muhimmanci da wannan goma na daren yake. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi irin wannan himma, zai tsaya a irin wannan tsayawa tare da ko irin matsayinsa, to kai waye kai? Kai me kake da shi a wajen Allah din har da zaka ga ka wadatu daga barin tsayawa a wannan dare da neman irin abin da yake cikin waɗannan dararraki? Lallai ko shakka babu kai ka fi buƙata, ni na fi buƙata, ke kika fi buƙata, mu muka fi buƙata da tsayuwa da neman alhairan da suke cikin wannan dare. Da haka ‘yan uwa, abubuwa ne da yawa a cikin wannan dare, ban san menene abin da ya kamata mu fuskanta ba wanda shi ne ɗin zai zama an lizince shi, wanda zai fi ba da gudunmuwa a cikin wannan abin da ya kamata a tsaya da shi na wannan dararraki. ‘Yan uwa, wanda duk bai ribata da wannan lokacin da waɗannan dararrakin ba, to da wani lokaci zai ribata? Wanda bai nemi kusanci da Allahnsa irin wannan lokacin da Allah yake garaɓasa, yake shela na cewa ina mai nema, idan baka ce kai ga ka ba, Yaushe ne kuma za ka ce ga kaɗan? Wane lokaci kake da shi? Wannan daren fa na ainihin dararrakin na Ramadana guda 10, a kowane dare Allah na lullunka waɗanda yake ‘yantawa, waɗanda sun cancanci ‘yan wuta ne su. Ba maganar kafira ake ba, dama kafiri ba shi da rabo a cikin rahamar Allah a lahira. Kai musulmi wanda za a yi maka azaba saboda ka cancance ta don saɓan da ka tsaya da shi da kaucewa umarnin Allah da ka yi, to irin wannan dararrakin ne Allah yake fasa yi maka azaba ka zama ɗan aljanna, ya ce ya ‘yanta ka. So don haka ‘yan uwa, me muke nema? In dai har muna yin tafiye-tafiye, mu sha wahala, mu sha kaza akan neman ɗan wani abu kwabo da ɗari na duniya, to yanzu mutum ba zai yi ɗawainiya da ya ‘yanta kansa daga barin shiga wutar da in mutum ya shiga bai san sanda zai fita ba. To don haka ‘yan uwa, lallai abin da ya wajabce mu shine cewa tsayawa akan abin da ya dace mu tsaya da kuma yin abin da ya kamata mu tsaya mu yi na karɓar wannan garaɓasa na wannan lokaci. Ba ma abin da ake gudu cewa a ce baka samu, wai kai kamar watakila baka samu ci gaba ba ne, baka yi ibada ba, ka zaci baka ƙaru ba ne kawai, kana nan amma da daraja ka inda kake a baya. A'a, baya za ka yi ba, ba kai gaban ba kuma sai dole sai ka yi baya, saboda abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sarkin rahama, amma da kansa yake cewa Allah ya turmuza hancin wanda Ramadana ya zo har ya bari ya fita bai shiga cikin waɗanda Allah yake wa gafara ba. To kenan kaga in kai sakeke kai shaiƙeƙe da waɗannan lokacin baka tsaya ka nemi gafarar Allah ba, to ba wai maganar cewa baka samu abin da wanda suka yi suka samu ba, kuma ka ji ma Allah, Annabi ya maka addu'a Allah ya turmuza hancinka. Me kake yi? Ba abin yi sai ijtihadi da ayyuka kyawawa waɗanda za su kai ka ga gaci a rayuwarka ta duniya da rayuwar lahira. To waɗanne irin ayyuka ne waɗannan? To shine yanzu ya kamata ba me abin da bawa ya kamata ya gwamutsa, ya runguma, ya lazima. Daga ciki dai ayyuka kyawawa, aka ce ayyuka nagari, da yawa musulmi sun san ayyuka nagari. Na daga tsaye da farilla. In aka ce ayyuka nagari, abin da yake gaba-gaba a ciki shine tsaye da farillar da Allah ya kallafa maka. Ka tsaye da sallah a lokacinta, lokacin da Allah yake so kai masa sallah, kai masa sallah. Idan da hali lalle, ba kamar irin waɗannan larurori ba, duk abin da Allah ya nemi a yi shi a jama'a, a yi shi a cikin jama'a, musamman ita sallah. Bayan wannan sai nafilfilu. Ka abuci nafilfilu, kowace nafila wadda take abin ciratowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka abuce ta. In dai ba la'asar da ba a nafila bayan ta ba, ko kuma asuba da ba a nafila bayan ta ba har sai rana ta fito, kowace sallah ka gwama mata, ka mara mata da nafila. Azahar kafin sallah kai raka'a huɗu, bayan sallah kai raka'a huɗu, la'asar kai raka'a huɗu, haka nan bayan magariba kai raka'a shida ko raka'a biyu, kamar da duk hadisai sun zo da haka. Haka nan bayan sallar isha'i, haka nan kuma ka raya dare wanda da abin da ya kamata ka raya shi da shi. To raya dare ko kuma ibadu a irin wannan lokaci, abin da aka fi kwaɗayin a yi ba sa wuce ɗayan abu guda shida. Abubuwa guda shida a su ibadu suke gewayo, irin abubuwan da aka samu dai daga nassi na Alƙur'ani ko kuma nassi na hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa wuce abubuwa guda shida, abubuwan da Allah yake son bawa ya kusance su da shi. Karatun Alƙur'ani, sallah, salati, tasbihi, zikiri, istighfari. Nau'o'in dukkan su waɗannan an tara su sunan su zikiri, amma a azkaran kowanne yana da suna. Akwai karatun Alƙur'ani, akwai tasbihi, akwai zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zikiri ne. Tasbihi kuma ga tasbihat nan da yawa. Haka nan sauran nau'o'i na istighfari su ma kaifiyoyi. Waɗannan abubuwa guda shida, to a su za ka yi ta yawo. Sai dai wanne ya fi kamata ka lizimta kai ta yawo ɗin a cikinsa? Karatun Alƙur'ani?
Tunda shi ne zancen Allah wanda babu wani zance da yake mafifici da yake samansa, tunda ya inganta a hadisi kamar yadda yake a hadisi kudusi, Allah yana cewa a hadisin cewa bambancin zance na da sauran zance kowane iri ne kamar bambanci na ne da sauran halittata. Da Alƙur'ani zancen Allah bambancinsa fifiko, ma'ana bambanci da ke so ba, fifikon zancen Allah da kowane irin zance da za a yi, kaga su tasbihi da suwaye sun shigo ciki, to fifikon Alƙur'ani da su kamar fifikon Allah da bayansa. To ina za a haɗa wani fifiko a nan? Ya za a haɗa Allah da bayansa? Kaga babu. Izan Alƙur'ani babu kamar sa. To shi zaka runguma kawai ka je ka ta yi, ko ku a'a sallah zaka yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai sallah yana ganawa da ubangijinsa, ita ce sila tsakanin bawa da Allah. Ba da ka ta da sallah ka isa fadar Allah, to sallah za ka yi ta yi, ko ku a'a tasbihi za ka yi ta yi, kamar yadda ya inganta shi ma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana gaya wa wani sahabi cewa ka san mafificin zance a wajen Allah? Ya ce a'a. Ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To ko shi zaka runguma din, ko ku a'a ba wannan ba, istighfari zaka runguma, wanda shi shine bawa baya iya zama ya samu kansa a wajen Allah da zunubi sai ya zama masa hijabi, to shi zaka runguma, ko ku a salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaka runguma, wanda salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ake yaya dukkan bakin ciki gaba ɗaya, da shi ake gafarta zunubi, kamar yadda ya inganta a hadisi na Ubayyu. Ubayyu wata rana yake ba da labari a hadisi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku mutane, ja'atur rajifa ta tafa'uha radifa, ja'al mautu bima fihi, ja'al mautu bima fihi. Annabi yake cewa abun tsoro, duk abun tsoro gashi nan ya taho kawai, ga mutuwa nan da abin da duk yake cikin ta, ga tashin alkiyama nan da abin da yake biye da ita. Sai Ma'azu yake cewa to na kasance ya Rasulullahi ina yin salati gare ka, ina yawaita salati gare ka, a cikin salatin da nake yawaitawa nawa kake so in sa maka ya zama kai na baka shi? Sai manzo Allah ya ce ma shi ita yadda ka so, ko nawa abin da ka so. Ko da malamai suna cewa abin da Ma'azu yake nufi nan cewa yana yawan salati gare shi, nawa annabi yake so, kamar yana nufin ina yawan addu'a a cikin addu'o'i ne maka, ina ware taka in maka, wani me kake so in ringa maka na addu'a, ko wane lokaci ne ya kamata in baka, in fi baka na addu'a. Misali idan yana yin addu'a a cikin awa 2 ko awa 3 a kullum, to annabi a cikin awa 3 nan nawa yake so ya ware, annabi yake so ya waran masa, kamar haka yake nufi. Wasu haka suka ce, wasu kuma ce a ba wannan yake nufi ba, yana nufin cewa yana da azakarai da yawa da yake yi bayan salatin. To annabi wane irin azakarai ya bar sauran azakaran guda nawa na lokacin da yake azakarai zai ebo ya dawo da shi wajen salatin annabi? Sai annabi ya ce yadda ka so. Sai Ubayyu ya ce to in baka rabi, in baka kashi 1/4 a ciki, in lokacin ne, in ma addu'a ce. Sai annabi ya ce ma shi ita yadda duk ka so, amma in ka ƙara sai ya fi maka alkhairi. Da Allah ku duba wannan kalmar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Salati ake masa shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ake tambayar nawa za a ƙara masa, ya ce yanda aka so, amma in ka ƙara ya fi alheri gawa, sai ce gare ka. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ya kawo salatin da muke masa, Allah muke roƙo ya yi masa, ya daɗa shi daraja, amma alkhairin wannan roƙon kai ma gare kai. Isa sai annabi ya ce idan ka ƙara ya fi maka alkhairi. Sai ce to in baka rabi ba kashi 1/4 ba, sai ce yanda ka so, amma in ka ƙara ya fi maka alheri. Ubayyu ya ce to in baka kashi 3, kashi in kasa kashi 3 kai in baka kashi 2, ya zama kashi 1 ne kawai ni nawa, in addu'a ce ita ce tawa, in lokacin ne shine kadai na zan yi wa kaina wani abu. Sai annabi ya ce yanda ka so, amma da ka ƙara da yafi. Yace to zan sa maka Salati na duka, in lokacin ne ma na duka, in addu'a ce ma kenan ake nufi, duka zan sa shi gare ka. Sai annabi ce izan tukufa hammuka, a yanzu ko ne, ashe yanzu ne za a yaye maka duk bakin cikinka, yanzu ne za a gafarta maka duk zunubinka. To salati na annabi sallallahu alaihi wasallam, duba shi, to shi zaka kama. To yan uwa, kowanne daga cikin su nan abin kamawa ne, abin yin ne a irin wannan lokacin. Qur'ani, tasbihin, zikirin, istighfarin, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sallah. Sai dai akwai kowanne yana da mahalli da shi ya fi kamata a yi a wannan mahallin ba waninsa ba. Kamar yanzu salati, sallah, lokacin da ya fi kamata mutum ya rinjaye da nafilfilu shine lokacin dare, cikin duhun dare, lokacin dare ya tsara shine lokacin nafilfilu, lokacin da bawa yake munajati da Allah. Yin nafilfilu a wannan lokacin shi yafi, saboda Allah yana yaban masu wannan tsayuwar daren a lokacin. Kamar istighfari, lokacin sa mafifici lokacin sahur, ƙarshen dare, lokacin da Allah yake shela cewa wa yake neman gafara an gafarta masa. Wannan lokacin istighfari ya kamar lokacin sahur, kamar da Allah ya tashi yabo ma na wasu bayi, ai sai ya ce wal mustaghfirin bil asar, ina kuma yaban masu yin istighfari lokacin sahur. Kaga istighfari a wannan lokacin, ko karatun alqur'ani kake yi, in ka zo daidai wannan lokacin ci gaba da istighfari. Tasbihi kuma shi ma yana da lokaci. Akwai inda ma ko karatun alqur'anin bai halatta ka yi ba in ba tasbihin ba. Akwai lokacin da suke wannan. Yanzu a ruku'u ba za ka yi karatun alqur'ani ba, a sujada ba za ka yi karatun alqur'ani ba, sai me? Sai tasbihi. Shi ne mahallinsa ne a wurin, gidansa ne wurin, shi ya fi a wurin. Hakanan salatin annabi sallallahu alaihi wasallama yana da lokaci wanda shi ya fi cancanta a yi a wannan lokacin. Kamar yanzu mai kiran sallah, in ya kiran sallah, bayan ya gama kiran sallah tsaf, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana yin bishi abinda ya faɗa faɗi, idan ya gama ka tambaye min wasila. A wani hadisi kuma ya ce in ya gama yi salati gare ni. To lallai bayan kiran sallah muhalli ne na yin salati. Kamar ranar juma'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya wawaita cewa wanda duk yayi salati a rana, ku yawaita yin salati ranar juma'a gare ni. Annabi ya faɗi falaloli da yawa na salati, wannan kuma an zo magana salati aji abin da aka yi a wajen. So da haka akwai waɗannan abubuwa, kowane abu yana da muhallinsa da ya kamata a yi shi. Haka idan kana so sai ka tattaɓa kowanne, sai ka ci nan in abinci ne, ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, saboda kowace ibada ta zama kai ahalinta ne. Ranar alkiyama, kamar yadda ya inganta a wasu hadisai cewa Allah zai kira bayi da sunan ibadu da suke, a ce ya masu kaza. To idan kowace taka ce, ka hau kowace, sai ka ce na'am. In aka kira masu sallah ka ce na'am, ina masu yawan istighfari ka ce na'am, ina masu yawan sallar dare ka ce na'am, ina masu yawan tasati ga annabi ka ce na'am. To sai amma ka yawaita cikin waɗannan, kowanne ya zama kana kai kawo a cikinsa da kyau kuma. To ‘yan uwa, waɗannan abubuwan guda shida, da sallah da salati da karatun alƙur'ani da istighfari da tasbihi da zikiri, waɗannan su ne abin da ya kamata bawa ya zuma cikin wannan goman na ƙarshe. ‘Yan uwa, kana iya kakkasa waɗannan lokatai naka da waɗannan azakaran a cikin wannan lokacin. Kowane lokaci ka raɓa masa wani abu. Na farko dai, bayan kowace sallah sai ka yanke wani irin zikiri za ka yi a bayan wannan sallah, kafin ta wani irin zikiri za ka yi. Illa iyaka kamar yadda aka faɗa dai, ka rinjayar da salloli na dare a lokacin dare da daddare sosai, istighfari a lokacin kusa da lokacin sahur, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da tasbihi da zikiri da karatun alkur'ani, waɗannan ka dubi lokacin da duk kake son ka sa su, ka ɗamfara su bayan sallah zuwa sallah, kowanne wannan lokacin sa ne. Saboda haka idan kai haka zai zama ka geggewaya gaba ɗaya a cikin lokatan da a cikin azakaran da ake nema ɗin da bawa ya zo da su. Ina ganin ɗan uwa, waɗannan abubuwa Su ne abin da ya kamata bawa ya runguma kuma ya ɗauke su daidai gwargwadon yadda zai yi, domin addinin Allah mai sauƙi ne. Kar ka ɗauki abin da ba za ka iya ba, ka ɗauki abin da insha Allahu za ka iya dawwama har bayan azumin ma ya zama cewa ka zarce da wannan, domin ba so ake yi ka rinu a wannan lokacin ba kuma bayan azumin ka dawo baya. A'a, so ake yi idan ka rinu zuciyar ta ƙyanƙyashe waɗansu kwansa-kwansa da wani datti-datti, duk wannan ibadar da wannan munajacin da Allah ya kwashe shi, zuciyarka ta haske, to ka riƙe wannan hasken. Idan da wani abin da yake yaƙin ma hasken na waɗansu abokai ne na banza, na waɗansu tadoji ne, wani wuri ne ka san lalle a nan ne kake ɓarin imani, to don Allah ka rabu da wurin, ka abuci inda za a raya maka imaninka, ka tafi da imaninka. Ba yin ibadar shi ne ba, zuwa da ita. Allah ta yi illa man atallaha bi qalbin salim, sai ka je wa Allah da zuciyar kyakkyawa, zuciyar kubatacciya, sannan za ka samu gallar abin da ka aikata. To haka wannan shine abubuwa a taƙaice, saboda lokaci babu yawa, amma dai bawa lallai ya nemi yadda zai raya kansa, ya nemi yadda zai samu kansa a wajen Ubangiji fiye da yadda yake neman duniyarsa, fiye da yadda yake neman rayuwarsa wannan wanda yake ciki. Wannan kenan. To amma kamar yadda aka sani cewa lallai Allah ya yi wa bayi garaɓasa, bayin kuma ba kowaɗanne ba, tun daga kan Annabi Adamu da iyalansa da annabawan da aka aiko da jama'arsu, akwai abin da Allah ya ba al'umma annabi Muhammadu wanda bai ba wa duk waɗannan ba, sai mu a kan mu yake. Menene wannan? Shine Lailatul Qadr. Lailatul Qadr Allah ya kira ta da daren iko, a dunkule daren iko. Wani irin iko na Allah? Allah kullum cikin iko yake. Wani irin dare ne wannan? To Allah yana sha'aninsa a cikin wannan daren. Wani irin sha'ani? Sha'ani na rahama, sha'ani na kyauta, ɗaga daraja, yafiya, abubuwa ne ga sunan Allah yake yin su a wannan dare. Kuma wannan dare Allah ya faɗa cikin inna anzalnahu fi lailatul qadar, lailatul qadar ya ce khairun min alf shahr. Wannan dare guda ɗaya ya fi wata 1000. Idan ka riski wannan daren, Allah ya faɗa cikin inna anzalnahu fi lailatul qadar, lailatul qadar ya ce khairun min alf shahr. Wannan dare guda ɗaya ya fi wata 1000. Idan ka riski wannan daren, bawa na Allah, ka riski ibada ta shekara 83 da wata 4. Idan Allah ya taimake ka kai ibada da Allah ya karɓa, to daidai yake da kayi ibada shekara 83 da wata 4 Allah yana karɓa. Da Allah ne muka bari, ya za a yi ka bar wannan garaɓasa ta fara saboda Allah? An ce ko da yake hadisin da na sani, don watakila akwai wata ruwaya da ban sani ba, amma hadisin da na sani dai yana da ɗan rauni, cewa shekaru ne na al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka nuna masa shekarun al'ummarsa ba za su irin wuce 60, 70, 80, wanda ya gangara ya tafi ɗarin ba su da yawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga shekarun sun yi kankanta, za a samu al'ummarsa da ibada kaɗan, domin shekarun al'ummatan baya ɗaruruwa suke yi, shi kuma shekarun al'ummar masa sun yi kaɗan. To sai Allah ya musanya masa da dare ɗaya da ya kai irin wannan shekarun, da ya kai shekara 83 da wajen wata 4. To ka kaddara ka yi azumin Ramadana sau 10, Allah ya taimake ka ka riski Lailatul Qadr sau 10, to shekara 83 da wata 4 ka riske ta sau 10 ke ka yi wannan shekarun kenan kana ibada. Saboda haka waɗanda suka wuce a baya ai ba su kai mu ba kenan. To da haka Allah ya mana garaɓasa da wannan dare. Ala ayyi halin hadisin wannan ko ya inganta ko ba inganta ba dai, Allah dai ya ba mu ni'ima, ya ba mu garaɓasa da wannan dare. Kuma menene haƙƙin wannan garaɓasa? Shine neman ta. Yanzu ko kai yanzu mahaifinka ko wani shugabanka ya aje wani abu ya ce ya san kai mabukaci ne, ya ce waye zai nemi wannan, kai haka kai shiru kawai, ai wulaƙanci ne, ai ba zai ji daɗi ba, duk da gashi abinsa za a karɓa, yayin niyyar bayarwa ɗin. To Allah ne yake shela cewa ga dare da ya kai wata 1000, ya fi wata 1000. To wajen wannan ya fi wata 1000 ɗin khairun min, ba daidai yake da wata 1000, ya fi fa shekara 83 da huɗu ɗin, shi wannan daren ya fi shi. To da me ya fi shi ɗin?
Haura shi da kaɗan ko da yawa ko ya lullunka shi ma a cikin fiyayya, duk fiyayya ce. Allahu a'lam. To don haka lallai yan uwa mu dage mu nemi wannan lokaci, mu dage Allah ya sa mu cikin wanda za mu riski wannan dare. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda Allah ya taimake shi ya tsaya a wannan daren na Lailatul Qadar yana mai neman ladan Allah da karɓuwa a wurin Allah, dukkan abin da yake kansa na zunubi Allah ya kwashe masa, abin da ya gabata na zunubinsa Allah ya yafe masa, ya kwashe masa. Wanda kake nema? Babu abin da bawa zai nema fiye da wannan. Duk abin nema ya ƙare a nan. Saboda haka ‘yan uwa a tsaya da wurin waɗannan ibadun kuma da na faɗa wanda za a yi ta kai kawo a cikinsu, ka raba lokatanka, su ne ake riska da Lailatul Qadar da su. Musamman da Allah zai azurta ka da ka haƙura da baccin daren ma. Idan ba za ka haƙura da baccin dare dukkansa ba, to ka haƙura da baccin dare guda biyar a goman ƙarshe. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abin gazgatawa, mai zance da Allah, ya gaya mana cewa Lailatul Qadarin nan da Allah yake ambata tana nan cikin goma na ƙarshe yanzu. Wannan goma da za mu shiga tana nan a ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa ku neme ta a cikin daren 21 kamar yau. Lokacin da aka yi azumi 20, to daren 21 ko daren 23 shine in kai azumi 22 an kai, to daren na 23 ko daren 25 in an yi azumi 24 daren na 25, ko daren 27 in an yi azumi 26 daren 27, ko daren 29. Dararraki guda biyar kenan. Waɗannan dararraki guda biyar lalle cikinsu ta wuce. To saboda Allah yadda yake, ai caye ku nema ba caye ranar ba. To nemi daren gaba ɗaya a raya shi, dararrakin goma, tunda dai tana cikin goma. Kuma saboda saɓanin kada wannan daren kai a wajen ka ne na daren 24, wataƙila a yanda aka ɗau azumin watan an samu kuskure, amma Allah ya yafe, tunda in jama'a suka haɗu akan abin da suke da yaƙini a kansa, Allah yana barin su a kai. To wataƙila daren a irin na jiya ne ko a irin na gobe ne. To don haka tunda dai an ce a cikin dare guda goma ne na ƙarshe, to kowane dare raya shi mana. Kamar yadda annabin da kansa yake ƙin yin bacci a goman ƙarshe, yake raya dararrakin gaba ɗaya, kai ma ka raya shi da neman afuwar Allah. Kuma idan kana cikin ibada ta dare da ka yi sallah ko ka yi salati ko ka yi zikiri, maza dawo addu'a. Wace addu'a? Addu'a da sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, wai ni in na riski Lailatul Qadr ya Rasulullahi me zan ce? Sahabbai musamman mata irin na Annabi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai sarki ne da ya shahara da kaburin ƙasa da afuwa, kuma kana so ka yi ta ma, to ni ga ni me son ni ma ayi min, ayi min. Bawa ya taga yin wannan, in kai sallah kai sallah, tsaya kai wannan addu'a. In kai sujada a sallah ma yi addu'ar. In zikiri kake ka ringa yawan yin addu'ar a dararrakin, tunda haka Annabi ya ce ai ta yi. To haka tunda kai baka san din ita ce kake ciki ko ba ita ce ba, in dai kana yi sai zama in dai ta wuce din to ka dace ka yi wannan addu'ar a ciki. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma Lailatul Qadari ko daren kamar yadda yake yana da alamomi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa daren Lailatul Qadr za a same shi dare ne wanda ba mai zafi ba, ba mai sanyi ba. Kuma washe garin ranar da aka yi Lailatul Qadari ana samun rana ita ma ra'ifiya, ba mai ƙarfi ba sosai. Ala ayi halin dai wannan dai alamu ne dai da zai nuna ya wuce ko bai wuce ba, ba wai shine abu ba. Kawai ka dage dai da ibada kawai kowane lokaci, kuma ka sa goshinka duk sanda kake addu'a ka ce Allah ka datar da ni da wannan daren. Dama tun farkon azumin ma mazajen suke haka. Duk abin da kai ka sa goshi, Allah kar ka bari daren nan ya wuce ban riske shi ba, ka sa in dace da shi. To ba makara kai ba yanzu ma, tunda ai daga lokacin yanzu ya fara. To kai ci gaba da in ka ci karatun Alkur'ani kai wannan, in duk abin da kai kai addu'a dai, a yawaita addu'a yan uwa. Kuma kar a manta da yi wa ƙasa addu'a, musamman ƙasanmu. Allah ya bata lafiya daga irin waɗannan annobobi da muke ciki da musibu. Waɗannan Da wasu waɗanda Allah na iya jarraba mu da su ma ba su ba. Allah mun tuba ya yafe mana, kai ya jarabe mu alfarmar waɗannan ibadu da ake ta yi. To yan uwa, kar a manta, kuma kar a manta da yi wa iyaye addu'a, domin su ne sababin ka zuwa duniya. Kar a manta da waɗanda suka rasu daga cikin yan uwa da dangi addu'a irin waɗannan wurare, kamar yadda mutum kai ya manta da yi wa ahalinsa addu'a, Allah ya raya su rayuwa kyakkyawa, rayuwa ta musulunci. Yan uwa, da wannan nake cewa ne mana ainihin fatan alkhairi da Allah ya riskar da mu cikin wannan garaɓasa da wannan rahama da wannan yanci nasa, kuma na ɗan bara addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.